Baro jam'iyyar APC ne, ba koran mu ta yi ba. Mu da kanmu mun ce mun fita. Mai gidanmu, shugabanmu, shi ya ce ya fita daga APC. Babu ran da APC ta ce ta kore shi daga cikin tahiyarta. Allah ya gwada muna wa'annan masu ce ma APC na tsinceciya an haɗe da su, masu kacalla kacalla an haɗe da su, masu 'yan ɗamrara an haɗe da su. Yau dai duk an haɗe, an cakuɗe, sun zan abu guda. Don haka can su da isu su kashe kansu, mu ba mu da su.
Babu wani ɗan siyasa da aka zauna aka ga ya kamata mu tuntuɓi ne. Saboda ni, saboda an ga duka sai a hankali. A jam'iyyar ADC ba mu da tsoro, shine sa muka nemo mutanen da ba su da tsoro su zo su riƙa muna a yi nasara. Kuma ku bari ku jiya, duk inda an ka ce Kabiru, sunana Kabiru Garba, shi kuma wanga bawan Allah suna ne Kabiru Garba, ko distinguished Senator Kabiru Garba a sunan. Kuma duk wanda a gida na ya san bai da tsoro. Wallahi haka nake, ban da tsoro. Duk inda ake magana, Kabiru yana iya zuwa yayi magana. Shi ma Muhammadu Kabiru yana iya zuwa magana. Shi ne sa Muhammadu Kabiru ya ce a jawo, a je a tuntuɓi takwara ne ya zo ya riƙa mai a ciyar da jam'iyyar nan.
Na daɗe ban ji farin ciki da wani himma na tafiyar siyasar ADC irin wannan karon ba. Saboda in aka kula, su gangami suke yi domin su ga sun ceci kansu da 'ya'yansu. Shi ko mai girma sanata gangami yake yi domin ya ga ya ceci al'umma.
Mai girma shugaban wannan jam'iyya a jihar Zamfara, wanda Dawakin Tudun Wada, Alhaji Kabiru Garba, mai girma shugaban wannan tawaga mai albarka, tawaga da Marafa Group, Sheikh Malam Aminu Jelani da 'yan tawagar shi, masu girma sauran executive council members da suke nan na ADC, masu girma a stakeholders kuma kwamitin tuntuɓa na wannan jam'iyya na jiha, su Alhaji Abu da Malam Awal da sauran shugabanni da suke nan zaune, mai girma women leader, mai girma youth leader, kada ku sa ɗaga ni sama. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan rana mai albarka, wadda rana ce mai tarin farin ciki a wurinmu da kuma tarin ainihi tarihi, wanda wannan jam'iyya tarihinta ba zai kammala ba sai da ambaton irin wannan rana, wadda muke ansar bakuncin wasu jigajigai ko kuma wani block na siyasa na jihar Zamfara, wanda ƙarya kake kace kana siyasar jihar Zamfara ka ce wannan block na siyasa ba block ba ne, shine Marafa Block. To muna farin cikin karɓar bakuncin su. Mun zo mu saurare su, mu ji menene suka tare da shi. Alhamdulillah, dama mu muka je muka nemo su, muka nemo su, mun ga da mu da su tahiyar mu iri ɗaya ce. Dukan muna son a ciyo zaɓe, a samu mulki don a ciyar da jihar gaba, don mu kawo ceto na gaskiya da gaskiya, don jam'iyyar ADC jam'iyyar talakawa ce mai son ta kawo sauyi. Marafa muka yi ko Marafa Group, su ma mutane ne masu son su kawo canji. Saboda haka mun yi musharaka wurin idea da ideology, siyasa muka neme su. Da muka neme su kuma suka nemi su yi wannan zaman da mu bisa ga neman da mun kai musu. Saboda haka wannan tattaunawa kamar yau an buɗe ta ne, za a ci gaba tattaunawa da mu da su. Muna musu maraba da zuwa hedikwatar jam'iyya ta jihar Zamfara da ku da 'yan tawaga ku. Muna kuma roƙon Allah ya tabbatar mana da duk alherin da yake cikin wannan haɗaka. Tattaunawa da za mu yi, Allah ya shiga ciki, ya zama hannuwanmu da ƙafafuwanmu da idanuwanmu. Allah kada ka bamu da dabaranmu. A madadin jam'iyya muna muku barka da zuwa nan kai da kai da 'yan tawagarka. Muna fatar cewa wannan tattaunawa za ta zama alheri gare mu gabaki ɗaya. Muna godiya ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، chairman na wannan jam'iyya, Ta ADC a matakin jihar Zamfara da sakataren shi, masu girma exco nashi na jihar Zamfara, sakataren wannan kwamiti da masu girma membobi na wannan kwamiti mai albarka, 'yan jaridu, social media, na mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daidai wannan yammaci na Atanin 23 ga watan Maris 2026, Allah cikin buwayar shi ya ƙaddarce mu da ziyarto ofishin wannan jam'iyya ta ADC a matakin jihar Zamfara. Alhamdulillah, kamin ni in yi bayani, shi mai girma sakataren wannan jam'iyya ya huɗu cewa mun zo ne akan gayyatar da kun kai mana, kuma wannan gayyata kun yi ta ba da baki ba, kun yi ta da rubutu a rubuce. A cikin takardar ku kun nuna cancanta da mutuntawa da kuke ganin ya kamata Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa da dukkanin jama'a shi su shigo cikin wannan tafiya ta ADC a matakin jihar Zamfara da kuma ƙasa baki ɗaya. Alhamdulillah, mai girma chairman, irin wannan takarda ba ku kaɗai kun ka ba da ita ba. Akwai jam'iyyar Accord, akwai waɗansu jam'iyyu wa'anda sun ba da takardunsu, kuma waɗansu sun tuntuɓi shi mai gidanmu, jagoranmu, Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa CON a mataki na ƙasa. So akwai jam'iyyu da yawa wa'anda tun bayan ficewar shi daga jam'iyyar APC suka nemi ya shiga cikin jam'iyyunsu, amma bisa ga waɗansu dalilai, bayan shigowar ko bayan isowar wakilanka na wannan jam'iyya da suka kawo takarda tun 19 ga watan Nuwamba na 2025, muna kan nazarin me ya kamata mu yi kuma ya kamata a yi. Duk wanda ya san Distinguished Sanata ya san cewa shi ba sabo ba ne a fage na siyasa. Don haka tun da ya ce ya fita daga jam'iyyar APC, ba zancen a yi gaggawa ba ne a yi wuf a ce an faɗa jam'iyya wance. A sai an zanna an yi nazari, an sa ilimi, an sa ƙwarewa, an sa dukkanin nau'i na professionalism, an dibi yadda abubuwa suke tafiya, sannan a ga ina ya kamata a sa kafa, domin ba shi kaɗai ke tafiya ba, akwai ɗimbin dubun dubatar ko miliyoyin mutane wa'anda suke cikin wannan tafiya da ma masu yi ma wannan tafiya fatan alkhairi a faɗin jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. So wannan yasa aka ɗauki lokaci ba mu ce muku komi ba akan takardarku, amma yanzu mun ga lokaci ya yi da ya kamata mu waiwayi waɗannan da sun ka nemi mu shigo cikin jam'iyyunsu. Kuma alhamdulillahi muka ga bari mu fara da ku. Kuma idan za a fara da ADC, ba a faro daga sama ba, duk da matakin sama sun neme shi, sai ke ganin shi ta ta amana ce. Amma a matsayinku kuna da haƙƙin da za a riƙe amanarku, domin ku riƙe wannan tafiya tsawon shekaru kamin har Allah shi kawo mata farin jini da kwarjini a faɗin ƙasar nan. Don haka sai ke ganin da ku ji an ce daga sama da su sanata ya haɗu da wane da ciyaman na ƙasa, ko ya haɗu da su wane, an je an yi haka kaza, an yi haka kaza, to wannan matakin da kun ka bi, to shi ma zai biyo shi Domin kariyar mutuncin ku da kuma nuna girma da daraja ta ɗan adam da kuma amana da kun ka riƙe ma wannan jam'iyya. Wannan dalilin yasa a wannan yammaci, bayan mun aiko muku da takarda ta ansa cewa mun ga takardar ku, wanda ke tun lokacin ba mu ce mun ganta ba, sai a yanzu muka ga ya kamata mu rubuto, kuma mun rubuto, mun tabbatar da saƙon mu ya isa ga chairman da sauran membobi nashi. Sai muka sa kame akan yarjejeniyar mu cewa mu haɗu yau domin mu yi huska da huska a ɗan tattauna. Mai girma chairman, kame da ka sani, mu mun baro jam'iyyar APC ne, ba koran mu ta yi ba. Mu da kanmu mun ka ce mun fita. Mai gidanmu, shugabanmu, shi ya ce ya fita daga APC. Babu ran da APC ta ce ta kore shi daga cikin tahiyarta. So kuma bayan fitanmu daga APC, babban abin da ya hitar da mu shine rikici na cikin gida da ke akwai a cikin jam'iyyar APC. So muna so mu faɗa ma chairman, exco nashi da al'ummar jihar Zamfara gabaki ɗaya sun cewa mu manufanmu ci gaba, ba manufanmu a ci gaba da rikici ana ta samun matsaloli ba. So can da suke tafiyar siyasar gida-gida, ga gidan wane, ga gidan wane, ga gidan wane, to mun bar su da abinsu da gidajensu, kowa ya tai can yanzu da gida ne shi hulɗa tai. Alhamdulillahi, yau Allah ya gwada muna wa'annan masu ce ma APC na tsinceciya an haɗe da su, masu kacalla kacalla an haɗe da su, masu 'yan ɗamrara an haɗe da su. Yau dai duk an haɗe, an cakuɗe, sun zan abu guda. Don haka can su da isu su kashe kansu, mu ba mu da su. Chairman, ina son ka sani, mu a wurinmu muna nan akan yadda har a zuci da zancen Ubangiji Subhanahu Wataala ya faɗa Alƙur'ani da ya ce: "Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir." Chairman, mun yadda Allah adda mulki, shi ka ba da shi. Wallahi ƙarfin mutum da taron al'umma ba su bashi mulki in Allah bai bashi ba. Kuma mun yadda da zancen Ubangiji da ya ce: "Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah." Da wannan izinin na Ubangiji muna son ya samu cikin faɗin wannan kalma ta "kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah". Don haka Allah ka ba da nasara, Allah shi bamu. Chairman, muna da tabbacin jam'iyyun siyasa a faɗin ƙasar nan suna ɗauke da matsaloli barkatai, litigations, viruses da an ka jefa musu da gangan, domin ana son ƙasar ta koma ƙasa mai jam'iyya guda, one party system. So amma sun manci da Allah ya ce: "Wa yamkuruna wa yamkurullahu", sai ya ce: "Wallahu khairul makirin." Su suna kulla makirci, Allah na mai da mugun makircin su kansu. Don haka yanzu mu muna jiran wannan aya ta aiki akan jam'iyyar APC. Allah shi jeho mata bala'in da ya dace da ita. Kuma insha Allahu, insha Allahu, bala'in da zai faɗa ma APC sai ya yi wanda APC take kulla ma sauran jam'iyyu. Allah shi gwada muna wannan, kuma Allah shi ba mu nasara a kansu. Mai girma chairman, sauran jama'a da muke tare da su a nan, da ma duk wanda zai ji mu, duk wanda ya san mai gidanmu ya san babban abin da ya ja mai bakin jini har aka je aka yi rikicin 2019 shine halin da jihar Zamfara take ciki a birninta da karkararta. Shine ya yi bakin jini ga jagorori akan matsalar tsaro, har aka ce ba a yi da shi. So har yanzu mu muna nan tare da shi, kuma shi suna nan bisa ga wannan aƙida na cewa shi fa damuwar shi halin da al'ummar jihar Zamfara suke ciki. Shi fatar shi Wallahi ba mulki a gaban shi ba, ba abun da za a samu cikin mulki a gaban shi ba. Shi abun da a gaban shi, al'umma su hita daga cikin wannan yanayi mara daɗi. Ubangiji Allah ka muna arzikin haka. Shina da damuwa, muna da damuwa akan halin da ake cikin insecurity. Karka ce a karkara, a cikin garin Gusau ma za ka kwanta ba da nutsuwa ba. In ka ga ka kai swahi lahiya, duk inda kake Allah ɗaya ne ya tsare ka, amma ba don akwai wani tsaron da kai kanka za ka natsu da shi ba. So idan akwai wanda ka son ya ji dalilin mu, to babban dalilin mu shine matsalar tsaro. Ƙari bisa ga matsalar tsaro, 'yan uwa, shine halin da ita jihar take ciki banda matsalar tsaro na mummunan talauci, karewa tattalin arziki, kasuwanci, karewa ɓangaren ilimi. Idan ka je, akwai wuraren da tun 2019, 2020 da corona ta zo, har yanzu an rufe makarantunsu. Banda matsalar corona, matsalar tsaro ta hana yaran su karatu kowane iri. Ba a san ma menene mahuskantar wa'annan yara ba. Ubangiji Allah kai muna mahita mu da su. Harkokin ci gaba na matasa, mata da sauran harkokin ma addini duka suna cikin tarnaki da matsala a cikin wannan jiha tamu. Sannan kuma abun an nuta ba a san sadda za a hitowa ba. Muna yabawa ƙwarai, ko musu babu, waɗansu ayyuka na gina tituna da ake yi a cikin garin Gusau da waɗansu wurare. Wannan abun yabawa ne, irin airport da sauransu, duk mun yaba. Amma da titi da airport ba su da amfani idan jini da dukiya ba su tsaro ba. Da titi da airport ba su da amfani idan babu tattalin arzikin da za a iya hawan jirgi a ta yi mu'amala. Duk wanda ya saurari jawaban da ake faɗi akan airport, ana magana ne baƙi masu shigowa. Babu inda an ka faɗi jawabin cewa 'yan jiha wa'anda ka yawan hita zuwa kasuwanci, su je wannan ƙasa, su je wannan ƙasa don sauka, babu wanda zai faɗi wannan, domin kasuwancin ya riga ya kare. Fatanmu, ya za a yi a tallafa mu kasuwanci, ya za a yi a tallafa mu ilimi, ya za a yi a raya kiwon lafiya, ya za a yi a horhoɗo da noma da kiwo, uwa uba ya za a yi wa'anda a 'yan gudun hijira su koma gidajensu, a ci gaba da noma cikin kwanciyar hankali insha Allah. Da ikon Allah ba mu da abin da ya wuce muna wannan. So ina amfani da wannan dama in yi kira ga ɗimbin masoyanmu, masoyan Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa CON, masu yi mashi fatan alkhairi a cikin jihar Zamfara da ma wajen jihar Zamfara, su sani jinkirin da an ka yi ba an yi shi ba ne da gangan. Muna ba su haƙuri, an yi shi ne domin mahitanmu baki ɗaya, mu da su, kowa da kowa, mafitar al'ummar jihar Zamfara. Shi yasa ake diba ina ne ya kamata a aza ƙafa, domin ba matsala ba ce ta gaggawa. So amma da yanzu alhamdulillah lokaci yayi da ya kamata a zo a ga ina ne za a sa ƙafa. Chairman da sauran EXCO, mun taho akan gayyata da kuka yi mana, kuma sakatare ya yi bayani mai kyau, ya faɗi cewa za mu ci gaba da tattaunawa. So kuma za mu so daga ɓangaren ku, duk inda ya kamata ku taɓa tun daga nan har mataki na ƙasa, mu san su wane ne za mu ci gaba da tattaunawa tare da su, mu ga menene Allah zai iya yi. Ba mun ce mu san matsalolin jam'iyyun siyasa ba, mun sani kuma muna kalle da halin da suke ciki ba, amma mun san in Allah ya so, shi zalunci ne ɗorewa. Allah na nan kuma zai kawo mafita in Allah ya yarda. So don haka cikin natsuwa, duk da ƙurewar lokaci, na san kun san kwanukan da sun ka rage akan abin da doka ta zaɓe take faɗa, daga zuwa lokaci kaza dole a kai ƙarshe. To kuma muna son kamin lokacin nan mu kai ƙarshe, mu gano idan hulɗar nan wadda za ta wuce tsakanin mu da ku. Ina fata an fahimta. Kuma ku gaggauta tuntuɓa duk wanda ya kamata ku tuntuɓe shi, ku faɗi ga saƙon da distinguished senator ya aiko da shi. Ya yi very strong committee wanda da gani idan aka dubi personalities da suke nan wurin, an tabbatar da ba wasa ce yake yi ba, kuma an tabbatar da cewa sun isa su wakilce shi a wannan mataki insha Allah. So da haka muna sauraron ku, kuma roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar da wannan jiha ta mu lafiya. Allah Ubangiji ya sa Distinguished Sanata da mu duka mu zamo mu ne dalilin samun aminci a jihar Zamfara. Sannan kirana na ƙarshe gare mu duka shine mai da al'amari ga Allah da roƙon shi. Muna roƙon 'yan uwanmu, masoyanmu, dukkanin wanda kai ma wannan jiha fata alkhairi ya roƙi Allah shi zaɓa muna alkhairi a wannan ƙasa tamu. Kuma Allah shi wace mugun nuhin maƙiyan Najeriya na ciki da waje. Allah shi wace mugun nuhin maƙiyan jihar Zamfara na ciki da waje. Allah shi ba mu nasara. Wannan shine takaitaccen abin da ya kamata in faɗa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Da farko ina yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya da ya gwada mani wannan rana mai muhimmanci, domin karo na farko kusan tun lokacin da na fara jagorancin wannan jam'iyya shekara kusan 4 da suka kusan gabata, a wannan shine karo na farko da muka anshi manya-manyan baƙi waɗanda suka zo domin mu tattauna alƙiblar siyasar jihar Zamfara, da yadda za a ga ya za a kawo ci gaba a jihar Zamfara, kuma da yadda za a ga wani irin a haɗa hannu za mu yi mu kau da zalunci, mu ce mu yi abun da zai zama ko tarihi ko Allah ya shirin mu za a yi tuna mu cewa mun yi wani abu da muka kuɓuto jihar Zamfara ga hannun 'yan sari. Alhamdulillahi, ciyama ya yi jawabai, kuma jawabai masu ma'ana, kuma duka jawaban sai suka yi kusan suka ci karo da juna tare da ƙa'idoji ko kuma objective na ita kafa ko kuma haɗaka na wannan jam'iyya. Alhamdulillahi, babu jihar da ta cancanci a zo a haɗa hannu a hitar da ita cikin ƙangin bauta da take ciki irin jihar Zamfara. Kowa ya san waɗanda ke jagorantar wannan jiha da irin inda suka kaita da kuma cikin yanayin da take ciki. Kullum kullum gwamma jiya da yau. Babu wani abu da za a ce wai jihar Zamfara akwai sassabci, babu shi. Kullum kullum jiya da yau. In wanga ya siye, daga ƙarshe a sayan ma da wanga, haka take kullum cikin 'yan sari muke. Kullum wanga ya sara, wanga ya sayan ma wanga, wanga ya sayan ma wanga, haka jihar Zamfara take. Wa ai akwai 'yan siyasa da dama. Babu wani ɗan siyasa da aka zauna aka ga ya kamata mu tuntuɓi ne. Saboda mi? Saboda an ga duka sai a hankali. Duka mutane ne waɗanda naira 1,000, 2,000, 3,000 tana ba su sha'awa, ba wai suna yi don al'umma su ba, suna yi don al'umma su ci gaba ba. Amma da aka zauna aka yi analysis, duk sai da aka zauna aka ga ya kamata a tuntuɓi ne, domin mutum ne wanda bai da tsoro, kuma in ya zo za a taru da jagorori a haɗa hannu domin a ciyar da wannan jam'iyya da kuma jihar Zamfara gaba a yi nasara. Shi mahari kuma ga amana, domin ita wannan jam'iyya jam'iyya ce ta amana da mutanen kirki. Duk wanda yake magana ADC ya dibi jagorori, ko da aka zo aka yi coalition, duka jagorori na sama sai da an ka cire su. Saboda mi? Saboda a ba waɗanda an na kirki, mutanen ƙwarai waɗanda za su taimaka a ciyar da jam'iyyar gaba. Shine sa waɗanda suke sama suka anshi jagorancin tafiyar. Mu ma da Allah da aka isko kuma Allah ya ba da dama aka ce mu ci gaba mu riƙe, domin ana ganin cewa za mu shiga mu fita mu jawo mutanen da za su zo a taro a haɗa hannu gaba domin a ciyar da jam'iyyar nan gaba. A jam'iyyar ADC ba mu da tsoro, shine sa muka nemo mutanen da ba su da tsoro su zo su riƙa muna a yi nasara. Mu da duk inda ka ga ɗan jam'iyyar ADC musamman, to bai da tsoro, bai da tsoro, kuma magana guda ake yi. In aka ce hori ne, hori ne; in aka ce baki, baki ne. Kuma ina so in tabbatar muku da cewa duk wanda kuka gani nan, tun da gare ni da ɗan ƙaramin su, to duk wanda ya ce ya yi magana minti guda, to wallahi muna iya magana awa guda muna ba shi ansa. Mun shirya kuma shirye muke. Kuma duk inda wani zai shiga ya yi magana, wallahi muna iya shiga mu yi magana. Kuma ku bari ku jiya, duk inda an ka ce Kabiru, sunana Kabiru Garba, shi kuma wanga bawan Allah suna ne Kabiru Garba, ko distinguished Senator Kabiru Garba a sunan. Kuma duk wanda a gida na ya san bai da tsoro. Wallahi haka nake, ban da tsoro. Duk inda ake magana, Kabiru yana iya zuwa yayi magana. Shi ma Muhammadu Kabiru yana iya zuwa magana. Shi ne sa Muhammadu Kabiru ya ce a jawo A je a tuntuɓi takwara ne ya zo ya riƙa mai a ciyar da jam'iyyar nan. Kuma ina so ku sani, babu wata jam'iyya da ta cancanta ku yi mu'amala da ita, ku shige ta irin jam'iyyar ADC. Idan kuka dubi tsare-tsaren jam'iyyar ADC, ba mu da abun da mun ka sa gaba irin ya za a hitar da mutane. Na farko dai, muna babu jiha Northwest da take contributing number na out of school irin Zamfara. Ka je Lalan ka gani, ka je ina ka gani da sauransu. Kowa ya sani, in ka je za ka gani. Babu cikin jihohin gada aka magana na Northwest, babu jihar da take da wahala, take fuskantar wahala na matsalar tsaro irin Zamfara. Kullum kullum gwamma jiya da yau. An ba mu ministan tsaro, amma da shi da minista women affairs duk guda. Women affairs ma ta yi shi don tana taɓukawa. In ka duba, ya kamata a ce an ba jihar Zamfara ministan tsaro a samu sauƙi ga wasu abubuwa, amma wallahi gwamnati.
Zan tsayi nan domin in muku godiya, saboda gaskiya kusan na daɗe ban ji farin ciki da wani himma na tafiyar siyasar ADC irin wannan karon ba. Saboda in aka kula, su gangami suke yi domin su ga sun ceci kansu da 'ya'yansu. Shi ko mai girma sanata gangami yake yi domin ya ga ya ceci al'umma. To saboda haka wannan abun ya bani farin ciki sosai, saboda ya tsaya ya gani, ya ga ina ne zai gudun su zai kai su, ina za su gudu su je. Sai ga at last gudun su bai kai su ko ina ba, sai don su cuci al'umma, don cuta ce, zalunci ne. Saboda haka mu mun ji daɗi, kuma muna son ku miƙa wannan saƙon cewa jam'iyyar ADC da mata na jam'iyyar ADC sun yi farin ciki, wanda yake da yawa ba ma jihar Zamfara ba, state da dama waɗanda muke mu'amala da su suna kira, sun sha su ce, "A'a, Hajiya Maryam, mu ma muna son sanata ya shigo takarar gwamna a ADC Zamfara, saboda muna ganin shi kaɗai ke iya yaƙi da waɗannan mutanen." Sai muka ce musu, to muna nan dai muna tunani, muna gani, mun je mishi invitation, amma muna tunanin zai zo. To ga ranar ta zo. Wannan ranar rana ce ta farin ciki ga al'ummar ADC da duk wani mai ADC da jam'iyyar ADC da mutanensa da al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya fatan alkhairi. Saboda haka muna farin ciki, mun gode. Za mu ɗan takaita na kamar yadda ciyaman ya ce, ana iya yi da kowane irin yare, kuma muna iyawa. Sun san muna iyawa, da kowane irin yare suke buƙata za mu yi. Kawai dai lokaci muke jira ya zo, kuma ya fara zuwa, don gashi mun gani. Lokaci zai musu nuni insha Allah. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai ku lafiya.